Bismillahir Rahmanir Rahim. Saɓanin tunani. Kashi na 9. Ni kan babu abin da zan ce da bawan Allah nan, sai dai fatan Allah ya sa yana aljanna mafi ƙoƙoluwar daraja. Allah ka gafarta wa wannan bawa naka da ya taimake ni lokacin da nake tsananin buƙatar taimako. Ahmad, kai ka biya min kuɗin makaranta a lokacin da nake shekarar ƙarshe, amma karatu na ya nemi ya tsaya saboda rashin kuɗi. Kai ka tsaya min na gama karatuna, ka karɓo min sakamakona. Sanadiyar hakan yanzu ina aiki na, wanda shine ya zama sillar rufuwa asirinmu ni da ahalina. Ya mai girma mai shari'a, alkhairin Ahmad gare ni da yanda na ji mutane suna yabansa akan taimako. Shi da kansa yake taimaka mabukata ko ba su nema ba. Wannan dalilin yasa na raka abokina lokacin da na gan shi cikin damuwa da ba zan iya fitar da shi a ciki ba. Da niyyar mu ga Ahmad muka shiga kamfanin kamar yadda abokina ya faɗa. Sai muka tarar baya nan. Amma sai aka gabatar mana da wakilinsa wato Salim. Iya abin da na sani kenan ya mai shari'a. Jinjina lamarin kowa yake yi, yana mamakin aukuwar wannan al'amari. Fatima da ke cikin akwakun tuhuma ce ta miƙe tsaye tana faɗin: "Ya mai shari'a, ina da magana idan kotu mai adalci ta ban dama don Allah." "Muna sauraron ki," alƙali ya bata amsa. Hakika abin da wannan bawan Allah ya faɗa gaskiya ne, saboda ban mance cikin 'yan kwanakin baya ba. Ahmad ya same ni ina zaune yake faɗa min cewa Salim ya matsa mai ya bashi wasu kuɗaɗe masu yawa, kuma a gaskiya baya so ya bashi kuɗin yanzu. Ya fi so sai bayan an yi bikinsa da Hajara. Saboda yanzu idan ya bashi kuɗin ba zai mai da hankali kan kasuwancin da zai yi da kuɗin ba, sai dai ya zuba kuɗin a biki. Shi kuma a gaskiya baya so ya sake bari dukiya mai yawa haka ta narke, saboda neman ba sauƙi ne da shi ba. Na dube shi na ce ai abokinka ne, ba a jin tsakaninku, namu ido ne. Allah ya kai mu lokacin, amma kai ma da ka bashi sai ya sake juya ribar da ya samu, sai ya ƙara a kai. Yayi dariya yana ce min kin san adadin kuɗin kuwa da kike faɗin haka? ₦2 miliyan fa. Kin ga ai ba kuɗi ba ne kaɗan. Ya dai bari bayan bikin. Dan ni ban ma amsa masa zan bashi ba. Kawai dai na ƙyale shi ne masa bazata bayan biki. Na ce kuma haka ne ya kamata gaskiya, saboda kai ne Salim, shi ne kai. Wannan magana da mutuwar Ahmad ko wata ɗaya ba a yi ba, wannan abin ya faru. Ban ɗauki wannan a bakin komai ba, shi yasa ko da lauya yake tambaya ta nake sanar mai da cewa babu komai. Duk da zuciyata ta sha ban shawarar sanar da wannan al'amarin. Sai in ga hakan kamar bai kai wani reshe da za a hau a zauna a kai ba. Shi yasa ko da wani lokaci idan zuciyata ta kawo min tunanin hakan, sai in ga sam amini ba zai ci amana amininsa ba. Ashe ɗan hakin da ka daina shi ke tsone maka ido. Tabbas Salim ya zalunci abuta, amma kuma Allah ba zai bar shi ba. Shi yasa ya tona masa asiri. Kuma wallahi ni da mijina ba za mu yafe masa ba har abada. Ahmad bai da wani zance sai naka. Ta yaya zai taimake ka? Ta yaya zai inganta maka rayuwa? Ashe sa kai yadda zaka mai kenan? Baka duba burin shi na son rayuwa da iyalansa da yadda ya kwallafa rai akan abin da zai haifa ba? Goge hawayen idanta tai, ta duba alƙali ta ci gaba da magana tana matsar kwalla. Ya mai shari'a, ina so kotu ta bi min haƙƙina bisa ɗora zargin da ya sa mutane suka yi min. Alƙali, ina so a bi wa mijina haƙƙinsa akan kisan da aka yi masa. Sannan ga yaransa nan, su ma ina so a bi masa haƙƙinsu. Ga iyayensa nan da ‘yan uwansa, su ma a bi musu haƙƙin ɗansa da ya sa aka kashe. Kukan ne ya ci ƙarfinta, ta gefa kanta akan akwakun da take ciki. Duk mutanen da ke kotun sai da suka tausaya wa Fatima, ganin yadda take kuka kamar ranta zai fita. Masu rauni daga cikinsu ma kuka suka fara saboda yadda sautin kukan nata ke fita. Alƙali ne ya dubi Salim da ke cikin akwakun tuhuma, duk ya jike da gumi. Barista, kana da tambayar da zaka yi mai laifi? Eh ya mai shari'a. Aliyu da ke tsaye ya furta, yana matsawa gurin akwakun tuhumar. Salim, hakika ka yi matuƙar ƙoƙari gurin kauda hankalin mutane a kanka. Sai ka mance cewa duk nisan jifa ƙasa zai dawo. Zan so jin dalilin ka na sawa a kashe Ahmad, don kowa a nan kai yake jira ya ji ta bakinka. Sun koyar da kai Salim yayi yana kallon ƙasa, sannan ya soma magana. Hakika mun kasance abokai na kwatance ni da abokina Ahmad. Mun taso tare tun muna yara, abin da ke raba mu shine wurin kwanciya kawai. Kai da muka fara girma ma wata ran gidanmu yake kwana, ko ni na kwana a gidansu. A lokacin da Allah ya amshi ran mahaifina, sai Ahmad ya kwashe min kayana ya komar da ni ɗakinsa, saboda mu gidan da muke tun asali haya muke yi. Mahaifin Ahmad shi ya sai gidan da muke ciki, saboda masu gidan sun ɗaga gidan za su siyar. Ya mallaka wa mahaifiyata bayan ta fita ta kaba ta ci gaba da zama. Duk wata ɗawainiya tawa Alhaji Al'amin ne yake min. Bai taɓa bambanta ni da Ahmad ba. Hatta sutura idan zai ɗinka wa Ahmad, tare yake ɗinka mana. Da yawan mutane idan ka cire 'yan cikin unguwarmu sun ɗauka ni yaronsa ne. Don wasu ma idan an ce musu ni ba ɗan gidan ba ne ƙaryatawa suke. A zuri'arsa babu wanda bai san ni ba, haka ni ma cikin dangina babu wanda bai san Ahmad ba. Bayan mun kammala karatun sakandare mun fito da sakamako mai kyau. A wannan lokacin sakamakon mu ya fito, muka tsunduma cikin jami'a. Muka fara karatu gwanin ban sha'awa.
Mun kammala karatun jami'a lafiya, a nan ma kowa ya samu abin da ya dace. Muna kammala sabis Ahmad ya riga ni samun aiki. Ina zaune a ɗaki ya same ni yake sanar min yadda aka yi, ne masa murna sosai. Amma shi ya nuna san baya son aikin. Idan har na ga ya fara aiki to fa tare za mu fara. Na yi masa faɗa, amma haka ya min banza na ƙaraci zance na. Ya miƙe ya bar gidan. Daga nan ya nufi gurin mahaifinsa, ya same shi suka tattauna. Ya roƙi baban akan ya gina mana ma'aikata mu dinga sayar da shinkafa, kuma mu dinga taɓa sana'ar zinari. Saboda shi a gaskiya baya son aikin gwamnati, ya fi son kasuwanci. Mahaifinsa ya murna sosai, cikin kwana 2 ya sa aka tada gini. Aka gina babban ma'aikata tare da ɗaukan masu aiki na musamman a gurin. Duk abin nan da ake yi ban sani ba sai da aka kammala. Sannan abokina ya sami ni yake shaida min in shirya an buɗe mana gurin aiki. A lokacin kasa yadda ne da maganarsa, har sai da muka je na ga gurin sannan na yadda. Murna a wannan rana kamar na zuba ruwa a ƙasa in sha. Cikin kwana 2 muka shirya komai da yadda zai dinga tafiya. Shi Ahmad ya ɗauki kula da ɓangaren masu siyan zinare, ni kuma na koma ɓangaren shinkafa tunda gurin kashi biyu ne. Kwanci tashi abu kamar wasa, kasuwanci ya fara haɓaka. Sosai muke samun yadda muke so. Cikin shekara 2 muka mayar Alhaji kuɗin da aka yi hidima gurin gina gurin. Sai ya karɓa ya raba gida biyu, ya ɗauki kashi ɗaya, ya ce ɗayan mu raba mu biyu, kowa ya ƙara a jarinsa. Kafin wani lokaci mu ga me Allah zai yi zuwa nan da wani lokaci. Muka yi masa godiya da addu'a, kowa ya sa kuɗinsa cikin kasuwancinsa. A wannan lokacin sai Allah ya juya al'amarin. Kasuwancin Ahmad ya fi kawo kuɗi akan nawa na shinkafa. Cikin ƙanƙanin lokaci ya maida abin da aka ba mu, da yake Ahmad baya ɓoye min komai na rayuwarsa. Idan na ce komai, wallahi duk wani abu baya min shamaki a kai. Hakan ba ƙaramin saka tsanar Ahmad ya so ma samun a raina ba, musamman akan yadda na ga ya fi ni kuɗi cikin lokaci ƙalilan. Wannan yasa na fara jin haushi, amma ban nuna masa ba. Muna wannan yanayin ya fara son Fatima. A karo na farko ya rasa ta. Ya ji matuƙar ciwon abin, da haka ya kasa zaune ya kasa tsaye. Har sai da ya kwanta ciwo, don ba ƙaramin shiga ransa Fatima ta yi ba. Cikin hukuncin Allah muna zaune muka samu labarin fasa auren Fatima da ɗan uwanta. Murna kamar za ta kashe mu ni da abokina. Da azamar mu muka shirya zuwa zance. Ranar da za mu je ya zo ina zazzaɓi, sai shi kaɗai ne ya tafi. Allah ya dube shi. Cikin kwanaki ƙalilan aka sake wani neman, Allah ya bashi sa'a. Ba a wani ja lokaci ba aka yi auren. Bayan biki da kwana 2 na je masa da magana ina neman kuɗi, don in ƙara akan nawa jarin, duba da kasuwa sai a hankali. Ya ƙi amincewa, ya ce in bari sai mun yi aure ni da ƙanwarsa. A wannan lokacin ne na fara tunanin cewa ashe wahala nake yi, sam Ahmad bai yarda da ni ba. Ban sake masa magana ba, sai da aka ɗauki lokaci mai tsayi, sannan na sake tada zancen. Nan ma ya biris bai ce min komai ba. Haushi ya kama ni. Na fara neman hanyar da zan samu kuɗin. Dan na san ko barin duniya yayi, to mahaifinsa ni zai bar wa ragamar kasuwanci. Ana haka wannan yaron na gefe na mai suna Khalifa ya zo ya same ni. Akan a taimaka mai zai koma makaranta, yana so ya ci gaba da karatu. Da farko ban nuna mai komai ba, na amince da bukatunsa. Ya kama karatu sosai don abu ya miƙa. Rana tsaka na bullo masa da ƙudirina. Na sha wahala kafin ya amince. Sai da na mai barazana akan zan batar da shi a duniya, sannan ya amince min. Shi ma kuma wannan sunansa Zubairu. Shi ma dai babin ce ta yi masa yawa, ya je ya sata. Ina cikin tafiya na tar ana ta dukansa, na ƙwace shi da ƙyar, na biya mutanen kuɗinsu. Mun isa gidana na nuna masa ai duk ɗaya ne ni da shi. Daga nan ya zama ɗan gidana, komai a nan yake yi, wasu lokutan kuma ya je gida. Shi ma mun yi haka rana tsaka na nuna masa ga abin da nake buƙata a gare shi. Bai yi wata wata ba ya amsa. Bayan duk wannan na sake komawa gurin Ahmad da maganar kuɗi. Ya nuna shi san ba haka ba. Ya mugun ɓata min rai. Dan a lokacin na je ne akan idan ya amince sai na ajiye duk wani makamai na mu ci gaba da abotar mu. Amma sai ya ƙara yin biris da buƙatata. A wannan lokacin ne na shirya yadda za a gudanar da komai, da shiga gidansa da aka yi da kuma kisan da aka yi masa. Ban da shamaki akan account ɗinsa, don na san komai nasa. Na mai da abin kan Fatima ne saboda maganar da na ji ta yi, kan cewa za ta kashe aurenta, kuma na san maganar ta mutu tun wancan lokacin. Kawai na sake dawo da ita ne don na dagula lissafi, ta yadda komai zai zo min da sauƙi. Wannan shine iya abin da na sani, kuma ina mai bawa iyayen Ahmad haƙuri akan cutar da na yi musu, don na san sun yi mugun yadda da ni, ta yadda idan ba da kaina na faɗa ba, ba za su taɓa cewa na aikata hakan ba. Ina mai tuba da neman yafiyar ku don Allah. Alƙali ya dubi sauran yaran, ya tambaye su yadda lamarin ya kasance. Yadda Yakubu ya ba da bayani, haka su ma suka faɗi nasa bayanin. Sake cakuɗewa kotu ta da hayaniyar mutane. Kowa sai Allah wadai yake yi da halin Salim, masu tsinuwa na yi. Dubban jama'ar da ke kallon shari'ar ta life ne suke ta Allah wadai da Salim. Gaba ɗaya duniya ta ɗauka da abin da yake wakana a lokacin.
Alƙali ya juya wurin Barista Salahuddin da ke zaune yana kallon ikon Allah. Duban shi yayi ya ce, "Ko lauya mai ƙara yana da abin cewa?" Babu ya mai shari'a. Ko Barista Aliyu yana da abin cewa a yanzu? Ban da abin cewa ya mai shari'a. Alƙali ya soma magana bayan ya gama duban abubuwan da ke gabansa. A yau wannan kotu mai adalci ta kawo ƙarshen wannan zama akan wannan shari'ar, a inda ta yanke wa Salim hukuncin rataya. Shi kuma Yakubu da ya bayyana wa kotu wannan sirrin, kotu ta yanke masa zaman gidan kaso na shekara 1. Duba da yadda abin ya zo akan bai san abin da za a aikata ba. Su kuma sauran da sanin su kuma suka aikata, sannan ba su nemi hukuma ba don sanar da ita wannan lamari. Wannan kotu ta yanke hukunci ga kowannensu akan daidai da abin da ya aikata. Kotu ta yanke musu hukuncin rataya. Shi kuma bawan Allah mai suna Bello, kotu ta wanke shi don ba shi da laifin komai. Duba da shi aikin alheri ya aikata. Duk wanda yake ganin wannan kotu ba ta yi masa adalci ba, yana iya ɗaga wannan shari'ar kafin nan da ranar 21 ga watan Julai da za a zartar da hukunci. Alƙali ya miƙe, sannan kowa ya miƙe daga inda yake zaune. Zabura Alhaji Al'amin ya yi, ya miƙe tare da yanke jiki ya faɗi. ‘Yan uwansa suka yi kansa da sauri, suka ɗauke shi sai asibiti. Kuka ne ya kubce wa Salim, yana jin nadama cin amana amininsa da ya yi. Babu abin da ya ƙara ɗaga masa hankali irin ganin yadda Alhaji ya faɗi. Rintse ido da jin irin tsinuwar da mutane suke masa tun a cikin kotu. Duban yaran da ya ɗauki alhakin su yayi, ganin yadda suka yi amanna da shi ya ci amana su. ‘Yan sanda ne suka ta sake su gaba har cikin babban motar da ake ɗaukan masu laifi irin nasu. Abin gwanin ban tausayi idan ka kalli iyayen yaran da abin ya faru da su. Tabbas duniya juyi juyi, wai kwaɗo ya faɗa ruwan zafi. Wato idan ka ga ƙaddarar wani, kada ka yi masa dariya don baka san ta taka za ta zo ba. Tabbas wannan al'amari ya tsaya a zukatan al'umma da dama. Ko ina ka kewaya magana shari'ar ake yi. Babu kamar matasa da hankalinsu ya ƙoƙoluwa tashi akan al'amarin. Fito da Fatima aka yi daga cikin akwakun tuhuma, ta zube a ƙasa tana yi wa Allah godiya, jin alƙali ya wanke ta daga laifin da bata aikata ba. Hawaye na bin kuncinta ta miƙe ta runguma Umma da ke tsaye, ita ma tana hawaye. Babba ga bayanta Umma tai tana faɗin, Allah shine sarki. Tabbas na gaya miki ba zai baki cikin saɓanin tunanin mutane ba. Yau gashi ya wanke ki a gaban dubban jama'a. Allah mun gode maka. Ki daina kuka, Allah ya ji kan mijinki, Allah ya yafe masa. Dagowa ta daga jikin Umma, ta juya inda yaya ke tsaye. Sai murmushi yake yana aika mata da saƙon murmushi mai cike da taya murnar samun nasara. Dadiya ta tana goge kwalla ta ƙarasa gurin Dr. Amina da ke tsaye ita ma cike da farin ciki. Ta rungume ta da yaran da ke hannunta suna dariya. Sakinta ta ta amshi yarinyar da ke kuka tana faɗin, "Ai yau ba ranar kuka bace tunda ba ku zama marayu ba, kamar yadda ne muku hasashe a baya." Ai kuwa dai, faɗin Umma. Yaye da ke tsaye ta bayanta ya ƙarasa yana karɓar yarinyar. Yana faɗin, "Allah ya ji kan mahaifinku. Hakika na so ku zo duniya yana raye. Amma ina, wannan lissafi na ne. Allah ya riga da ya gama nashi alƙawarin. Ubangiji ya ji kanshi da rahama." Umma ce ta kawo hannu ta karɓi Tima. Ita kuma Fatima ta ƙarasa gurin yaye tana murmushi kamar yadda yake mata. My lady, sunan da ya kira ta da shi ya matuƙar bata dariya sosai. Tattarowa suka yi kwansu da kwarkwatarsu suka bar harabar kotun. Ko inda dangin Ahmad yake Fatima bata kalla ba, bare su sa ran za ta yi musu magana. Hakika na san komai suka yi akan ɗansu ba laifi ba ne, sai dai ana so duk abin da bawa zai yi to ya sa hankali a cikinsa. Tunda aka fara wannan abin mutum ɗaya ne ya tako inda nake, shi ne wan mahaifin Ahmad. Ko sunan da na ce ya zo ya sa ma yara shi ya saka musu, da ya zo yake ba da haƙuri akan dukkan abin da suka yi. Muna isa gida maƙota suka dinga shigowa suna mana barka da arziki. Umman yaya har ɗaki ta sake samuna tana ban haƙuri. Na lallashe ta nima, na nuna mata komai muƙaddari ne daga Ubangijinmu. Allah shi ya so komai ya kasance a haka. Bawa bai isa ya tsara wa kansa abu ba sai abin da Allah ya tsara masa. Da daddare muna tsakar gida ina shayar da ‘yan biyuna. Ahmad ƙarami yana hannun yaye da ke gefe na. Sallama Abba muka ji, yaye ya amsa, ashe su biyu ne da Alhaji Abubakar. Tabarma Umma ta shimfiɗa musu, ta kawo musu abinci. Gaisawa muka yi, na miƙa masa Tima da ke hannuna. Ya dinga mata wasa tana ta faman dariyar guda. Kaɗan ya ci abincin, a haka ma wai dan dambu ne. Bayan da ya kammala ya dubi mahaifina yana faɗin, "Abin da ya kawo ni shine in taya ku murna da Allah ya fidda Fatima a cikin wannan ƙangi. Wallahi yanzu haka daga asibiti nake. Tunda aka bar kotu Alhaji Al'amin ya kasa taɓuka komai. Ana zuwa gida yanke jiki ya sake faɗuwa. Yanzu haka yana kwance cutar ɓarin jiki ta kama shi. Amma abin da sauƙi, ka san irin wannan akwai cin rai. Ka ɗauki yadda ka bawa makashinka da kanka. Yaron nan abin da ya mana sai dai mu bashi da Allah da hukuma. Sannan abu na biyu shine na san ba halinku ba ne rama mugunta da mugunta. Dan Allah ku yi haƙuri akan dukan abin da ya faru a baya.
Ita rayuwa kowa da irin ƙaddararsa. Kowa ya ɗauki saɓanin tunani a al'amarin. Ni kaina sai da na kai zuciyata nesa aka zauna lafiya. Amma duk idan mun yi haƙuri sai komai ya wuce, a ci gaba da ƙulla alheri. A jiya zuciya Abban Fatima ya sauke yana faɗin, Alhaji, ai babu komai, kuma wallahi ba mu ƙullace su da komai ba. Hasali ma ko da mu ne aka yi wa wannan abun, ko ba mu aikata kamar nasu ba, to za mu aikata kwatankwacinsa. Ai babu wanda zai ƙi ɗansa ya so bari. Kawai abin da za mu ce Allah ya kyauta, kuma insha Allah gobe da safe ita Fatiman za ta je gaida shi tare da 'ya'yan nata. Ni ma kuma zan bulla idan na fita. Haba, ko da wannan alherin da ke hannunta ai ba a riƙe su a zuciya ba. Ka duba fa, yara kamar an tsaga kara su da mahaifinsu. Ai Allah ya ji kan yaron nan, mutumin arziki ne, yaro mai halin manya. Wallahi ban taɓa ganin yaro mai kirki da halin dattako irin nasa ba a cikin yaran nan na yanzu. Yaro ne da alheri baya masa wuya. Ka duba fa, sanadin alherin da yake wa al'umma ne aka ɗauki rayuwarsa. Tsakani da Allah ai shi ya dace da rahamar Ubangiji, don kuwa haƙƙi yana kan wuyan wanda suka aikata wannan lamari. Allah mai rahama ne, kuma Ubangiji ya shirya mana zuri'a. Ai wannan lamari sai dai mu ce Allah ya kyauta. Wallahi rayuwar nan kai dai kawai kai iyayenka, ka bar wa Allah sauran. Yaranmu kuma Allah ya shirya mana su. Bari na kama hanya, kaga dare ya fara. Ubangiji Allah ya ƙara tsare mana zuri'a ga baki ɗaya. Sallama suka yi, Abba ya raka shi har bakin mota, sannan ya koma gida. Fatima ce zaune a tsakar gida suna hira da Umman Usman. Sake tattaunawa suke akan yadda zaman ya kasance. Usman ne ya sallama ya shiga, ya zauna gefen Umma suka gaisa. Leda hannunsa ya miƙa wa Fatima yana faɗin, "Ga saƙon nan na kawo, ga kuma ATM ɗin tunda na zama ɗan aikenki. Allah kin ci darajar yaran nan da ba zan siyo ba." Dariya Umma tai tana faɗin, "To idan bata aike ka ba, ga yamin wanda za ta aika. Ina ce madarar yaran nan ka siyo, shi ne kake faɗin haka? Lalle zan gaya musu ko sun girma kada su dinga kula ka, dan kai ma ƙorafi kake idan zaka siyo musu abinci." Dariya Fatima tai tana faɗin, "To Umma, zaki zuga su kenan? Ai muddin wannan mijin naki yana neman albarka, to dole ne ya bi ubansa sau da ƙafa, dan duk duniya ba su da wanda ya wuce shi. Banda Allah ya tausaya musu ya tsaya musu kai da fata da kuma irin ƙoƙarin yaya, ai da ba mu sanya zami ba. A ƙarshen zaman nan wallahi na sadakar lokacin da aka ce an ga wuƙa a ƙarƙashin gadona. Musamman ɗan sandan nan da ya zo ya ba da tabbacin sun ga wuƙa a gurin. Allah saura kaɗan numfashi na ya daina aiki. Dan na tsorata sosai da ganin yadda jikin Barista Aliyu ya yi sanyi a lokacin. Kai Allah da himu mun gode maka, Allah ka ƙara kare mu. Ai kuwa dai da yanzu muna nan muna kuka za a rataye ki. Da kin gama shayar da 'yan biyu. Ashe ban da rabon cin gadon ki nan kusa." Kyalkyalewa da dariya Fatima tai jin abin da yayin nata yake faɗa. Haka suka dinga tattaunawa har aka yi sallah azahar, bayan sun idan ne ta shirya cikin doguwar rigar abaya mai ruwan madara. Gyale ta ɗauko mai ruwan Bournvita ta yane kanta da shi, ta ɗauki zanin goyo da jaka. A tsakar gida ta sami yayi tsaye a bakin ƙofa. Ya riƙe Fatima, shi kuma Ahmad yana gurin Umma. Amsarta ta yi ta goya, Umma kuma ta miƙa mata Ahmad ta ɗora shi a kafaɗa suka jera da Usman. Da mamakinta ta ga dalleliyar mota saɓanin mashin ɗinsa. Baki buɗe take tambayarsa wannan mota daga ina haka. Kallanta yana faɗin, "A ranar da na siyo na zo gida ina gaya wa Abba, aka kira mu akan wannan mummunan al'amarin. Shine na jingine mota a gefe. Yanzu tunda komai ya yadda ake so kin ga ai sai mu shiga. Malama, ki rufe baki dan Allah." Rintsa ido na ina tana sanda Ahmad yake cewa zai siya wa Usman mota. Allah ya ji kanka. Ta furta a ƙasan zuciyarta tana murmushi. Shiga gaban motar tai suka kama hanya suna tafa suna hirar su cike da barkwanci. A harabar asibitin Barau Dikko ya faka motar. Suka fito, ya sake ɗaukar Ahmad. Ita kuma ta sako da Tima da ke mutsu-mutsu a bayanta. Hajara ce zaune a bakin ƙofar ɗakin da aka kwantar da Alhaji. Zaune take ta yi tagumi hannu bibbiyu. Tausayinta ne ya kama ni. Tunowa da saura kwanaki kaɗan ya rage a yanke wasu Salim hukuncin da kotu ta yanke musu na kisa ta hanyar rataya. Ganin yanayin ta yasa duk na ji ba daɗi. Lalle sabo wani abu ne na daban. Dan ita kanta idan tunanin Ahmad ya faɗo mata, rasa inda za ta sa ranta take yi. Sai dai akwai bambanci tsakanin mai gaskiya da maci amana. Dafa ta na ina murmushi, da sauri ta rungume ni tana kuka. Na shiga bubbuga bayanta alamun rarrashi ta yi shiru, don na san damuwarta. Ya cuce ni anti, na yarda da shi ya ci amanata. Ashe ni ma zai iya kashe ni tunda ya iya kashe ɗan uwana wanda muka fito ciki ɗaya. Ta ya zamanta wannan mummunan al'amari? Sai ka rasa wani abu kake tunawa da mutanen da suka rasa abubuwa da yawa a rayuwarsu. Abin zai baka mamaki ta ya suke iya jure wannan zafin. Amma da za ka tambaye su, za su ce ba su san ta ya suka daina jin zafin ba. Kwatsam suka ji raguwar zugen har suka ci gaba da dariya. Sai dai dalilin shine saboda rahamar Ubangiji tana tare da kowane bawa. Yana jin tausayinsa, kuma yana jin kansa a yayin da ya roƙe shi. Yana ɗora wa bawansa abin da zai iya ɗauka.
Ki yi haƙuri, ki kuma yi addu'a. Komai zai wuce har da wannan ma.
Masu sauraro, ku yi haƙuri mu dasa aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.